Alaikum ‘yan uwa na wannan gida, ina ma kowa fatan alkhairi. To idan farkon zuwa ne, kar ka manta ka danna mana subscribe. Yau muna ɗauke da wani sirrika da za mu ba da guda uku. Domin yanayi da ake ciki na yanzu, akwai 'yan mata masu son aure, to kuma har yanzu Allah bai kawo musu ba. To, insha Allahu in ka jarraba wannan, ko in ce kika jarraba wannan, a cikin yarda Allah za a samu biyan buƙata. Na farko za a je kasuwa a sayo kallabi, ko in ce ɗankwali. Aka sayo ɗankwali, sai yarinyar da ake son ta yi auren sai ta bata ta ɗaura da niyyar cewa Ubangiji Allah ya bata mijin aure. In aka bata ta ɗaura, to amma za ta kwana da shi ne, sai ta yi ɗaurin cewa yanda ba za ya kwance ba. In tana tunanin zai kwance, ko hula ce ta sanya da yanda alamun cewa ba za ya kwance ba. Haka za ta kwana da shi, in ta kwana da shi, washe gari sai ta cire shi, sai ta ce, "Allah, Allah ka bani miji na gari," sai ta addu'a dai haka, sai ta tofa a ciki, ta samu wata ta ba da shi, ta ba da shi sadaka. Insha Allahu, insha Allahu ba a yin sati Allah zai fito mata da miji cikin yarda Allah. Kuma miji wanda zai kula da ita da izinin Allah. Sai sirri na gaba, shi ma dai duk irinsa ne. Idan kina buƙatar haka, kina buƙatar ki ko ɗiyarka ko ƙanwarka haka, Allah bai kawo mata mijin aure ba, to ita ma sai ta yi wancan, ko ta yi wancan ko ta yi wannan. Shi kuma wannan abin da ya sa muke ba da su, to wasu abubuwan wasu ba san su ba, to in wani bai san wannan ba, wani ya san wannan, me yasa muke kawo su haka kala kala daban daban. Kuma in wannan ya yi wannan bai ba, to cikin yarda Allah za a samu wani wanda ya masu. To shi kuma wannan za a samu tana, wani abu na nan haka wanda za a ga a cikin taɓo ake ci, ko kuma aka ajiye wani, ko aka ajiye dai wani katako katako haka, in akwai lema lema za ka gan shi wani haka yana ta murɗe murɗe haka da shi, ba maciji, tana dai kawai wanda yara suke sawa a fatsa suna kamo kifi. To irin shi nake nufi. Za a samu ƙwara bakwai. Ƙwara bakwan za a samu, sai a je sai a ba yarinyar da ake son ta yi auren. Sai a samu inda kifi suke, inda kifi suke, ta ba su, ta ce, "Ya Allah, ta kawo wannan sadaka ne hadiya akan Ubangiji Allah ya ba ta miji na gari." Haka za ta yi, hehe, ta sassaka masa haka suna fitowa suna ɗan ci, suna cin su. In ta gama jajjefa masa duka wannan guda bakwai ɗin, sai ta jar ta gida, shi kenan. Shi ma insha Allahu cikin izinin Allah ba a haɗa sati guda. Ba a haɗa sati guda Allah zai fito mata da miji cikin yarda Allah. Sai na gaba, dama mun ce muku guda uku ne za mu baku, sai na gaba. Shi kuma na gaba, shi ma haka in kina buƙata ne, in kina buƙatar mijin aure, a'a jawara ce ke, a'a budurwa ce ke, a'a duka in kina buƙatar aure, abin da zaki kenan. Shi kuma wannan, ai kun san jaki haka wanda ake ɗora masa kaya haka. Jaki. To sai a samu bindin nasa, gashin na bindin nasa, sai a yanka ko ɗan kaɗan ne, gashin bindin nasa. Yauwa, ba wai bindin za a yanka ba, a'a, gashin bindin nasa shi za a yanka. Aka yanka sai a ƙona shi. In aka ƙona shi sai a samu toka sai a aje ta. Sai ki samo lalle, lalle wanda muka sani dai namu na Hausa. In kika samo shi, to shi kenan sai ki kwaɓa lalle kamar za ki ƙunshi, sai ki saka wannan tokai a cikin lallen. A cikin lallen sai ki yamutse, sai ki ƙunshi a ƙafa. Insha Allahu da yadda bi iznillah, kafin wannan lallen ya goge sai Allah ya baki mijin aure. Cikin yarda Allah. To wannan abu Wannan abu mujarrabun ne. An yi da yawa an jarraba, shi ya sa muka kawo muku, saboda duba da yanayin cewa yanzu ana fama da 'yan mata, za ka cewa suna zanne a gida, Allah bai kawo musu miji ba. To insha Allahu ku jarraba wannan, za a samu biyan buƙata da yadda bi iznillah. Kar ku manta ku danna mana subscribe. Mun gode.